السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Wa ya qaumi astaghfiru, ya ce ya ku jama'a, ku nemi gafarar Ubangijinku mina shirki da tarayya da kuka yi masa na bautar waninsa ba tare da shi ya umarni da abautata wannan abun ba. Bayan kun yi istighfari akan abin da kuka aikata, sun matubu, sannan kuma sai ku tuba, irji'u ilaihi bi da'ati, sai ku juyo ga Allah da yi masa bauta. Idan kuka yi wannan, yursilis sama'a, Allah zai zubo muku daga sama, ma'ana zai aiko daga sama almadara, ruwan sama. Wa kanu, sun kasantu, kada manu'u, an hana musu ruwa tsawon shekaru. Alaikum midraran, sannan kuma idan ya tashi aiko muku ruwan, zai zubo ruwan, za a dinga yin shi kasirin durari, mai yawan zuba. Shine zaka ji idan an yi ruwan da yawa sai ka ji Hausa suna kamar da bakin ƙwarya. To Allah zai dinga yi muku irin wannan ruwa din. Wa yazidukum quwwatan, sannan zai daɗa muku ƙarfi, ila ɗin kuma ma'anina ma'a quwwatikum, banda wannan ƙarfin naku da kuke tare da shi, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai daɗa muku wani ƙarfin dame bil mali wal waladi, da dukiya da kuma 'ya'ya. Wala tatawallaw mujrimina, kar ku juya da baya kuna mushrikina, kune wa Allah tarayya, ƙarshen abin ba zai muku kyau ba.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyina wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bi mu'minin. Qalu, jama'ar annabi Hudu sai suke cewa, ya Hudu, ya kai Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin bi burhanin ala sidqika. Me za ka zo mana da shi wanda zai nuna mana cewa abin da kake faɗa ɗin nan gaskiya ne? Wa ma nahnu bi tariki alihatina, dan haka ba mu zamanto za mu bar abin da muke wa bauta ba na waɗannan gumakan, an ƙauli kawai don wannan wa'azin naka. Wa ma nahnu laka bi mu'minina, mataki na uku, ba za dai mu ba da gaskiya da kai ba, ko ma me za ka faɗa. Da sun ce me ya zo da hi na hujja. Na biyu kuma suka ce ba za mu bar wannan bautar gumakan ba. Na uku dai suka ce bari mu gaya maka ƙarshen magana, ko ma me za ka faɗa ba za mu yadda ba, ta zo mu ji ta. In na ƙulu illa taraka.
إن نقول إن اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا إني بريء مما تشركون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu Allaha wa shahadu anni bari'un mimma tushrikun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce in din ai ma naqulu fi sha'anika, ba komai muke faɗa cikin sha'aninka ba, illa ataraka, sai dai muna ganin asabaka, abin da zai same ka, baru alihatina bisu'in, wannan allolin da muke wa bauta kana cewa a daina musu bauta, to fa duk abin da kake faɗa suna ci, duk kuma abin da ya shafe ka daga gare su ne, ma'ana duk abin da ya same ka kai ka jawa kanka. Fa ka balaka, za su shanye maka hannu, lisabbika iyaha, saboda zaginsu da kake yi. Idan ka ga hannunka ya shanye ko ƙafarka ta shanye, suke gaya wa annabi Nuhu, kar kai zargi kowa, Ka zargi kanka, waɗanda kake zagi ne suka jawo suka yi maka wannan abin. Fa anta tuhzi ko? Don haka muna tsawatar maka, ka kiyayi kanka. Ƙala, sai ya ce, inni ushihidullaha alayya wa shahadu anni bari'un mimma tushrikun. Dan haka ni Allah shine shaida, Ubangiji subhanahu wata'ala shine zai shaida tsakanina da ku cewa ni bari'un mimma tushrikuna, na kuɓuta daga dukkan wata tarayya da kuke bautar wani Allah, ni bana daga ciki. Min dunihi, koma bayan Ubangiji subhanahu wata'ala.
من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Yawwa.
إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم.
Ubangiji subhanahu wata'ala a masu warshu nan ba aya bace, mimma tushrikun ko? Yawwa, daga dan mun yi gaba kaɗan za mu samu wakafin zai rama ko? A min dunihi ko? A koma bayan bautar Ubangiji subhanahu wata'ala, fakiduni, dan haka talu fi hilaki, ku yi duk dabarar da za ku yi wajen halakar da ni, jami'an gaba ɗaya, antum wa ausanukum, ku ɗin da gumakan naku, duk dabarar da za ku yi ku yi, sun malatun ziruni, sannan latum hiluni, kar ku saurara mu. Saboda abin da ya sa na ce duk dabarar da za ku yi ku yi, da waɗanda za su taimaka muku, duk abin da za ku yi ku yi, kar ku saurara mun, ba komai ne ya sa na gaya muku haka ba. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Ni na dogara ne da Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ma min ɗin za'idatin, babu wata nasmatan halitta ta dubbu ala wajhil ardi da take dindike a nan bayan ƙasa, illa huwallahu, face sai Allah, akizun bi nasiyatiha, ne malikaha, shine ya mallake ta, wa qahirha, kuma shine galibaha, shine mai rinjaye a kanta. Fala nafa'un, babu wani amfani, wala dararun, babu wata cuta da za ta samu wani bawa, illa bi iznihi bi iradatihi, sai da nufin Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma yardarsa. Wa khassan nasiyati, sai aka keɓanci nasiya, gashin da yake nan daga iya inda mutum yake sa goshinsa a sallah, shi ake kira nasiya. Sai aka keɓance shi da ambato, ba don komai ba aka yi haka saboda guri ne wanda duk abin da ka riƙe wa nan gurin, to kuma shi kenan ka mallaki komai nashi. Shi ne yasa sai aka keɓance nan da li'anna a man ukiza bi nasiyatihi yakunu fi gayati zalli. Annabi Musa ma da ya je ya dawo daga munajati, bayan ya barwa ɗan uwansa Haruna, ya bar masa jiran mutanensa ya je ya dawo, kafin ya je munajati da Allah ya dawo har addinin an canja shi. Ya tafi ana bautar Allah, amma kuma lokacin da zai dawo har an koma bautar ɗan maraƙi. Zamanin Annabi Musa yana zuwa saboda baƙin ciki da ɓacin rai, wanda ya barwa ragamar linzamin abin a hannunsa, yana zuwa kawai kama gashinsa na nan gaban goshi kawai ya ja shi, yana ta jan shi a ƙasa. Sai da ya ja shi ya ja shi, ya ce, ɗan uwana, la ta'kul bi lihiyati wala bi ra'si, inni kashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli.
Haka ne malam.
Qala fa ma khadbuka ya Samiri? Sannan fa Annabin Musa sai ya sake shi ya ce, me ke faruwa? Ya aka yi haka? Na bari ana bautar Allah kuma na dawo ana bautar ɗan maraki, abinda ake soye shi a cinye, a ce kuma shine abin bauta. Shine man ukiza bi nasiyatihi, duk wanda aka kama nan gashinsa na nan goshi, to ya kunu fi gayatin zilli, wannan ya kai makura wajen kaskantarwa.
Inni shine yasa ya ce akizun binasiyatiha. Kowace halitta Ubangiji subhanahu wata'ala to shine ya kama ainihin wato gashinta na nan ya riƙe, tana cikin diyan da Allah ya so kenan zai yi da ita. Inna rabbi, lallai Ubangiji na, ala siraɗin, yana kan tafarki, mustaqimin, madaidaici, dariqal haqq, shine tafarki na gaskiya, wal adl, da kuma adalci. Fa in tawallau.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Fa in tawallau faqad ablagatukum ma ursiltu bihi ilaykum wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wa la tadurrunahu shay'a inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Fa in tawallau fihi huzifa ihdat ta'aini, an shafe ta guda ɗaya sai aka bar ta guda ɗaya kenan. Ainihi da ta ɗin guda biyu ce, fa in ta tawallau kenan, sai aka mai da ita fa in tawallau, shine huzifa ihdat ta'aini, an shafe ɗaya ta'un ɗin. Ai fa in tu'ridu, idan kuka bijira, kaga zai zamanto fa in ta ta'arradu ke. Faqad ablagatukum, to ni dai ko kun bijira, ni dai na isar muku da saƙon ma ursiltu bihi ilaikum, abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya fa canja ku ya kawo wasu mutanen ba ku ba, dan ba ku ba ne farko. Wala tadurrunahu shay'an bi ishrakikum. Sannan tarayyar da kuke wa Allah ba za ta cutar da shi komai ba. Ba abin da yanda in kuka yi bautar ba za ta kare shi ba, to haka ma kuma in kuma ba ku yi bautar ba kuma ba zai ragu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala in ya baka ba raguwa yayi ba, in kuma bai baka ba kuma bai daɗu ba. Da mutanen duniya za su taru ya dinga ba su, kowa ya wadata shi duk abin da yake so, to shi bai ragu ba. Da ko mutanen duniya za su taru su ki bautar, nan ma kuma ba a rage shi da komai ba. A yi bautar kuma ya ba kowa aljanna, nan ma ba a rage shi da komai ba. Inna rabbi, lallai Ubangiji na, hafizun ay raqibun, mai kiyayewa ne, ala kulli shay'in, bisa komai. Duk abin da kuka yi Allah yana nan ya sa ido.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. ولما, yayin da, ja'a amruna azabuna, yayin da azabar mu ta zo, najjaina hudan, sai muka tseratar da annabin mu annabi Hudu, wallazina ma'ahu, da kuma waɗanda wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka ba da gaskiya tare da shi, bi rahmatin huna bi hidayatin, da ainihin wato shiriya, minna, daga gare mu, wa najjaynahum jami'an kenan, sai muka tseratar da su, shi annabi Hudu din da kuma waɗanda suka ba da gaskiya da shi, min azabin, daga barin azaba, galizun, mai kauri, ita ce shadidun, matsananciya. Wa tilka adu.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وتلك عاد إشارة إلى آثارهم. Wannan ana mana nuni ne zuwa gurabe ko alamu na waɗancan ainihin wato Adawa da suka wuce. Ai fasihu Fil ardi ya ahlu Makkata, ya ku mutanen Makka, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Amma duk inda ka ji Ubangiji subhanahu wataala ya ce siru, to ana magana tafiyar dare ne. Qul siru fil ardi, siru fiha layaliya, subhanallazi asara bi abdihi mai laylan. To ku yi tafiya da daddare, fil ardi, a nan bayan ƙasa, wanzuru ilaiha, sannan ku yi duba ku gani me muka mai da mutanen da suka kafirce wa annabawan da muka turo musu. Mun rushe garuruwan, mun rushe gidajen, mun mai da su barangwal, ga sunan. Wannan kuma idan kuka bijirewa annabin ku, za mu iya ɗaukan wannan matakin a kanku. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkawarta wa manzan Allah duk abin da al'ummarsa za ta yi, to fa ba za a halakar da mu da ruwa ba, ba za a halakar da mu da iska ba, ba za a halakar da mu da kaza ba, ba za a yi mana tsawa ba. Duk irin waɗannan abubuwan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiyaye al'ummar manzan Allah me saboda daraja na Muhammadu. Duk lokacin da Allah ya ce to ka gaya musu, in ba su yarda da kai ba, za mu zo musu da musiba ta sama. Sai annabi Muhammad ya ce, Allah, ina roƙo kar a kawo mana musiba ta sama. Ya ce to an fasa. In ba su ba da gaskiya da kai ba, suka saba mana, za mu zo da musiba ta ƙasa. Nan Muhammad ya ce Allah kar, sai a ce an bari. Sai da ta kowane janibi Allah ya ce da an bari. To sannan fa daga ƙarshe sai kuma Allah ya ce to za mu saka kuma shashin su zuwa shashi, za su dinga azabtar da juna. Nan ma annabi Muhammad ya ce Allah, kar a yi min wannan. Allah ya ce juffal qalam, bakin alƙalami ya bushe. Shine aumin tati arjulihim, shine na ƙarshe, aw yalbisahum shi'an wa yaziqa ba'arahum ba'sa ba'ar. Wannan kashe-kashen yan wancan ƙungiyar su ja su tsaya, yan wayancan kafirai ne su dinga kashe su. Allah ya ce wannan mun riga mun rubuta shi aiki. Shine aw yalbisahum shi'an wa yaziqa ba'arahum ba'sa ba'ar. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana ya tseratar da su duka. Yanzu kuma ana ba mu labarin Adawa, sai ake baiwa mutanen Makka, aka ce to ku yi tafiya bayan ƙasa, za ku ga yadda muka yi da gidajensu. Summa wasafa ahwalahum, sai kuma aka kamanta mana halolinsu. Faƙala, sai ya ce, ƙala jalla wa ala kenan, jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu, wa asau rusulahu, suka saba wa ma'aikansu. Li'anna man asa rasulan minar rusuli asa jami'ar rusuli li ishtirakihim fi asalin ma ja'u bihi wa huwa tauhid. Li'anna man asa rasulan wahidan, duk wanda ya saba wa annabi ɗaya, asa jami'ar rusul, ya saba wa annabawa ne 313. Irin waɗannan fa abubuwan Turawa suka ɗauka suke sawa a tsarin mulkinsu, sai kaga kuma duniyar ta zauna lafiya. Duk wanda ya saba wa annabi ɗaya, to ya saba wa shauran annabawa ne, domin sun zo akan abu guda ɗaya ne. Misali, idan DPO ya zo yana kira, ya turo yana kiranka, sai ka zagi wannan ɗan sandan da aka turo, to ba fa hi wannan ka zaga ba, DPO ka zaga. Shi ma DPO ca zai a'a, shugaban sojoji na 'yan sanda na Kano ka zaga, kwamishinan 'yan sanda. Shi ma ca zai a'a, shi ma shugaban 'yan sanda na Najeriya ka zaga. Shi ma ca zai ba hi ka zaga ba, shugaban ƙasa ka zaga. Saboda me? Aiki guda ɗaya suke yi. Shine li'anna man asa rasulan wahidan, wanda ya saba wa ma'aiki guda ɗaya, asa jami'ar rusul, ya saba wa taron ma'aikai ne, li ishtirakihim, domin gaba ɗayansu sun yi ishtiraki, sun haɗu ne, fi asalin ma ja'u bihi, a asalin abin da suka zo da hi, wa huwa tauhidu, shine ta Allah. Kowane annabin da wannan yake zuwa ko yawwa. A faralu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Wattaba'u as-saflatu, ko waɗanda suke Ba koman komai ba sai suka bi kullu amra kullu jabbarin anidin. Waɗanda suke talakawa, su shugabannin daga sun ce ku yi masa ihu, kar ku yadda da shi, kawai su kuma sai su bi su. Mu'anidin lil haqqi ko min ru'asaihim, saboda shugabannin ba su yadda ba, su kuma suna jin tsoron wannan shugabannin, suna musu biyayya, to don haka ba za su bi wannan annabin ba. Wata ba ko wa utbi'u ne.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Wa utbi'u fi hadhihi dunya minan nasi wa yawmal qiyamati ko Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa utbi'u fi hadhihi dunya, sai muka biyo daga cikin wannan duniya din, minan nasi, daga cikin mutane, la'anatan, wasu muka biyo su da tsinuwa, ita ce ranar tashin alkiyama. La'anatan ala ru'usul khala'iqi, za su ga la'anta akan taron dukkan abin halitta. Ala, ma'ana ku faɗaka ku saurara, inna adan, kaga mutanen Adawa, kafaru jahadu rabbahum, sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu. Ala bu'udan, jayayyar da suka yi sai suka yi nesa, min rahmatillahi, daga rahamar Allah, li'adin qaumi Hudin, ga ainihin wato Adawa, jama'ar Annabi Hudu. Rahamar Allah ta yi nesa da su saboda sun sabawa ma'aikinsu Annabi Hudu alaihi salam. Wa
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Haka.
إن ربي قريب مجيب.
Wa ila samuda, masu irin namu su duba ko za su ga wawun din ne kawai a cikin bracket, babu ila din ko yawwa. Wa ila samuda akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labarin mutanen Annabi Hudu, sannan kuma yanzu an zo mutanen Annabi Salihu ne ko? Yawwa, Annabi Salihu alaihi salam. Wa arsalna samuda akahum, mun turo wa Samudawa ɗan uwansu, amma fa minal qabilati, ɗan uwansu a yare, Salihan, shine Annabi Salihu. Ƙala ya qaumi ibudullah, shi ma da yazo ya ce ya ku jama'a, wahidullah, ku kadaita Ubangiji subhanahu wata'ala, malakum min ilahin ghairuhu, babu wani ilahi, ba ku da wani ilahi macancancin bauta bil haƙƙi da gaskiya in ba hi ba. Kamar suna tambaya saboda me za mu yi masa bauta, ya ce huwa an sha'akum, shi ne allazi ibtada a khalqukum, shi ne wanda ya fara halitta ku, walam takunu shay'an, lokacin ba ku kasantu komai ba, min al-ardi, daga ƙasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci kowa, bi kalki abikum Adamu minha, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci baban dukkan wata halitta, su ne mutane, ya halicci Annabi Adamu ne da ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Haka ne ba.
Isa idan rashin lafiya ta rashin lafiya, to zaka ga wannan mara lafiyan ko akan gada yake, za ku ji yana ku sauke shi, a mai da ni ƙasa, ku sauke ni, a mai da ni. Tukunya ce wai take so ta je ta haɗu da 'yan uwarta. Saboda me? Dama daga can yake, to kuma can yake so kuma ya koma. Bikalki abikum Adamu minha, saboda min halicci babanku daga cikin ƙasa. Shi yasa ake so, in yanda ake so ne, idan aka je binne mutum makabarta, waɗanda suke ɓangaren gabar da waɗanda suke ɓangaren yamma, ana so wajen masu turo ƙasar nan, idan kai kana gaba-gaba sai zamanto za ka tura wannan ƙasar, in za ka iya ka ce ƙala fiha ta hayuna wa fiha ta mutuna wa minha tukhrajuna. Kaga in ka tura su uku, to ka fita.
Ba tsayawa za ka yi kai dai kai dai kamar za ka sauke tifa ba.
Na'am.
Ai so ake wani ma ya zo yi. In ka tura so uku, ko da hannu ɗaya ka tura so uku, fita. In aka gama da ta nan, za a turo ta can gabar. Su ma waɗanda suke a gabar ɗin nan, min haka laƙanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sai ka fita, wani he ya shiga. Yawa, kakka dinga yi wani yana so ya tura ko so ɗaya ne, kai kuma ka dinga yi. In ma misali baka haddace waɗannan ɗin ba, ba dole ba ne, amma dai in ka tura su ukun, fito, wani shi ma ya shiga yi. Wasta'amarakum fiha, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya yi muku tsawon rayuwa, ai ja'alakum ammaran ko taskununa biha, sai ya yi muku tsawon rayuwa kuka zauna a nan duniya. Za ka sami mai shekara 200, mai shekara 300, mai shekara 500, duk an yi su, ga sunan yau sai dai labari. Ka allam ta gana bil amsi, kai ka ce jiya ba a yi su ba. Amma wastaghfiruhu, ku nemi gafarar Ubangijinku, mina shirki, tarayya da kuka yi masa, kuke bautar waninsa. Summa tubu, sannan irji'u ilaihi bi da'ati, ku koma ku dinga yi masa bauta. Inna rabbi, lallai Ubangiji na, qaribun min kalqihi, kusa yake da halittarsa, bi ilmihi, da saninsa, kusa yake.
Na'am.
Mujibun, sannan kuma mai karɓar addu'a ne, liman sa'alahu, ga wanda ya roƙe shi. Duk inda jini da jijiya suka kai kusaci da rai, to shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi su kusanci da wannan ran da kuma wannan jinin da wannan jijiya ɗin ko. Huwa aqrabu ilaihi min hablil waridi, wacce jijiya ce wacce ana kyautata tsammanin rai a nan yake. To duk da haka Allah ya ce ya fi kusa da mutum akan ita wannan jijiya ɗin.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, kada kunta fina marjuwan, da ka zamanto kana cikinmu, narju, muna tsammanin, an takuna sayyidan, ka zamanto shugaba, ma'ana ka zamanto shugabanmu, qabla haza allazi sadara minka, kafin ka fara wannan wa'azin da kake cewa a daina bautar kowa a zo a bauta wa Allah.
Na'am.
Kafin haka da muna sa ran za ka zama shugabanmu. A tanhana, yanzu ka dinga hana mu, anna abuda, mu bautawa, ma ya abudu aba'una min al-awsani, abin da iyayenmu suke bautawa na gumaka, yanzu ka dinga hana mu bauta wannan gumakan. Wa inna na, lallai to mu, lafi shakkin, wallahi muna cikin raibin kokwanto, mimma tad'una ilaihi, abin da kake kiran mu garehi, min tauhidi, na kadaita Allah, wai a zo ayi wa Allah shi shi kadai bauta. Muribun mawqi'un fi raibi ko muna cikin kokonto.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تكثير. قال Annabi Salihu ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ara'aytum ay ukbiruni.
Na'am.
Shine ma'ana ara'aytum ukbiruni, ku bani labari, In kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan na zamanto ina kan hujja daga wajen Ubangiji na, wa atani minhu rahmatan, kuma ya kawo min rahamarsa, ita ce annabta ya bani. To faman yansurni, faman yamna'ani min Allahi azabuhu in asaituhu, waye daga cikin ku zai iya hana azabar Allah, ko kuma zai iya hana Allah ya yi min azaba idan na saba masa? Babu. To fama taziduna ni, ba abin da za ku daɗa min ko ya daɗe ni, bi amrikum li bi zalika, wannan umarnin da kuke min, gaira takasirin, gaira talilin, shi dai daɗin ɓata kawai.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Haka. Na'am, wace aya ce? Wa ya qaumi ko? Wa ya qaumi la as'alukum alaihi.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم.
Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qaribun. Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, in je a bakin Annabi Salihu kenan.
Na'am.
Hadhihi naqatullahi, wannan taguwa ce ta Allah, lakum a gare ku, amma ayatan, alamatan, mu'jizatan ala sidiki, wacce take nuna cewa duk abin da na zo muku da shi gaskiya ne. A milatul isharati ko a bar nuni ce, don haka fazaruha, ku barta, ta akulfi ardillahi, za ta ci a nan bayan ƙasa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani abu mummuna, ka akrin, kaman suka, wa ya akuzakum, in kuka soke ta, azabun qaribun, azaba kusa za ta shafe ku, in aqartumuha ko idan kuka soke ta. Amma da ya gaya musu wannan, kamar ma ya zuga su ne.
Na'am.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Faƙaruha, sai suka soke ta, wanda kuma ya jagoranci sokewar, amma bi amri ahlil baladi, su gaba ɗaya mutanen garin wanda ba su bi Annabi Salihu ba duk sun yadda, amma kuma wanda ya rungumi aikata aikin shine Ƙudaru.
Na'am.
Shine ya rungumi aikin, shine ya soke taguwa bi amrihim, kaji ko? Bi amrihim, da yaddadin mutanen garin. Faƙala Salihu, Annabi Salihu da ya zo ya ga an soke wannan taguwa ya ce tabbi, to tamatta'u, aishu fi diyarikum ko fi darikum, ku zauna ku ji daɗi a cikin gidajenku, amma salasata ayyami.
Na'am.
Kwana 3, awa 72 kenan ko?
Haka ne malam.
Summa tuhlakuna, sannan kuma za a halaka ku. Zalika wa'adun, wannan abin da nake gaya muku ɗin alkawari ne, gairu makzubin fihi, babu ƙarya a cikinsa. Haka kuma suka yanka taguwar, suka raba nama, ana gasawa, ana ci, ana rawa, kuma ana kiɗa.
Na'am.
Ana taguwar ta Salihu an soke ta, duk abin da zai faru ya faru.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن الخزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
To ba ya ce musu tamattahu fi darikum salasata ayyam, ku ji daɗi kwana 3. Ranar farko Sai zamanto fuskokinsu gaba ɗaya sai ta zamanto musfiratan, sai ta zamanto ruwan masara, musfiratan. Wa fi yawmi sani, rana ta biyu kuma, muhmiratan, sai ta zamanto ta yi ja. Wa fi yawmi salisu, rana ta uku kuma, muswadatan, sai ta zamanto ta yi baki irin. To daga nan ne fa da suka ga wai a maimakon hakan fa wannan duk alamu ne azabar ba ta zo ba, a maimakon su yi saranda su miƙa wuya, to daga nan kuma kafircin ma sai ya ƙara tashi. Sai suka ce Annabi Salihu mai sun kashe shi. Kaga da Allah ya so su da rahama, ai a nan zuwa za su yi kawai su kama kuka sun tuba. Amma ina, shi ma ɗan saƙon Allah suka ce to tunda abin da ku yi faɗa, to ku jiki magayi. Shi kuma bai tsaya ba, bai tsaya ba, gudu a ina. To shine falan ma ja a amurna bihilakihim, yayin da umarninmu ya zo, aikinmu ya zo na cewa za mu halakar da su, najjaina salihan, sai muka tseratar da shi Annabi Salihu alaihi salamu, wallazina ai ma'a, tare da wanda suka ba da gaskiya tare da shi, wa hum 4000, su 4,000 ne, kuma bai kai daɗewar Annabi Nuhu ba. Amma ya samu mutum 4,000 bi rahmatin minna, saboda rama daga gare mu, wa najainahum ɗinnan da kuma tseratar da su da muka yi, min kiziya yaumin, daga taɓewar wata rana, bi kasirin mimi iraban wa fataha bina'an lil irafati ko ila mabaniyin wa huwa al aksaru. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, huwa al qawiyyu, shine alga'a mai yawan ƙarfi, al azizu al galibu, mai rinjaye, ala kulli shay'in, bisa komai. Wa akaza
وأخذ الذين ظلموا صيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمودا كفروا ربهم. ألا بعدا لثمود.
Haka. Wa akadha allazina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha. Ala inna thamudan kafaru rabbahum. Ala bu'dan li Thamud. Wa akadha allazina zalamu sayhatu, allazina zalamu ay allazina kafaru ne, waɗanda suka kafirce da umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma abinda Annabi Salihu ya zo da hina tauhidi. A kaza sayhatan, sai tsawa ta kama su, fa asbahu, sai suka wayi gari, fi diyarihim, cikin gidajensu, jasimina ai barikina alar rukubi, amma kuma mayyitina. Jasimina shine barikina. Kowanne in ka je gidan shi kawai za ka same shi a haka, shine barikina. Amma kuma da za ka yi ta sallama ba zai iya amsawa ba, kuma kana taba shi a heto kaci.
Allah.
Shine barikinal mayyitina duk gaba ɗaya. Kuma tsawa ce ko guda ɗaya aka sa wani mala'ika yi mana. Amma yanzu da ran mutum ya ɓace ya ce wai ko sama da ƙasa za ta haɗe, kuma in sauran shi zai faɗo ba zai bari tun ba ta faɗo. Ka an mukaffafatan, ba za ka ce ka anna ba. Wa ismuha mazufatin ai ka annahu, kai ka ce su lam yagnau ai lam yuqimu fiha fi darihim, kai ka ce ba su taba zama a gidajen nan nasu ba. Ala, ma'ana ku faɗaka ku saurara, inna samudan, lallai samudawa, kafaru rabbahum, sun kafirce wa ubangijinsu. Ala bu'udan li samud, ramar Allah ta yi nesa daga mutanen samudawa. Bi sarfi ko wa tarkahu, ko za a iya masa sarfu, za kuma iya barin sarfu. Ko tunda ka ce ala bu'udan li samud, to tunda za a iya yin sarfu zai iya komawa li samudi. Yawwa, Wa tarkuhu, ko kuma ka bar sarfin li ɗin kuma sai ya zama li samuda. Ma'ana.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Ko shine ba? Na'am. Walaƙad haƙiƙa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, qad ja'ar rusulana, haƙiƙa manzanninmu sun zo, ila Ibrahim, zuwa Annabi Ibrahim, bil bushra, da albushir, bi Ishaqa, na cewa zai samu ɗa sunansa Ishaqa, wa Yaqub, zai kuma samu ɗa sunansa Yaquba, ba'adahu, bayan me? Bayan Annabi Ishaqa ɗin.
Na'am.
Alu salaman masdarun ne, suka ce aminci ya tabbata a gare ku. Kara salamun alaikum, su ma suka ce aminci ya tabbata a gare ku. Fama labisa an ja bi ijilin hanif. Al'ada ta Annabi Ibrahim, an ce ko karyawa zai yi sai ya dinga fita, ya fita gabar da gari, kudu da gari, arewa da gari, yamma da gari, yana ta neman bako wanda zai zo su karya da shi. Na ce ina ma yanzu ne, ai ba ma ya fita daga gidan shi ba, za a zo a same shi. To hi neman ma wanda za su karya yake. Bai zauna ba, nan take ya je ya yanka ɗan maraƙi, aka soya shi, shine mushawi.
Na'am.
Aka soya shi, aka kawo, ya kawo waɗannan baƙi ɗin. Amma da ya zauna sai ya ga gashi sun ɗauki naman a soye, amma kuma ba sa kaiwa bakinsu.
Na'am.
In suka ɗauki naman ba sa kaiwa bakinsu. To daga nan sai jikinsa kuma yake ba shi cewa kai, waɗannan ƙarfi ba mutane ba ne. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum wa awjasa minhum kifatan, ko? To daga nan kuma fa ankarahum, sai yake musu cewa kai, waɗannan ba mutane ba ne. In mutum ne a matsayinsa na matafiyi ba ko a kama soyayyen nama ko yanka ɗaya ya kasa ci, ba azumi yake ba. To amma wa aujasa armara fi nafsihi, ya ji tsoro ɗin amma sai ya ɓoye bai bayyana musu ba. Su kuma mala'iku ne, ba mutane ba ne. Sai suka ce lataka, kar ka ji tsoro.
Na'am.
Inna ursilna ila qaumi lutin, mu tabbas ba mutane ba ne, mala'iku ne, an turo mu ne zuwa jama'ar Annabi Lutu, linuhlikahum, domin mu halakar da su. Wamra'atuhu, to na to ita din ma shishigi muka yi mata, to jawo ta.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
A
قالت يا ويلتي أألد أنا وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أآلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. وامرأته قائمة, matarsa tana tsaye. Wace ce? Saratu. Takdimuhum, ta ne wa waɗannan baƙin hidima. Farahikat istibsharan, sai ta yi dariya saboda an musu albishir za su samu ɗa. Ita shekarar ta 90, shi kuma shekararsa 120. Ta gani? Dole ya zamanto akwai abin mamaki, akwai abin ta'ajibi. Yawwa, sai ta yi dariya.
A istibsharan, an ba su albishir bihilakihim, za a halakar da jama'ar Annabi Lutu wanda suka bijire masa. Duk abin da ya ce musu su yi ba za su yi ba, su kuma luwaɗi kawai shine aikinsu. Fabashirnaha, saboda jin daɗin da ta yi za a halakar da mutanen Annabi Lutu waɗanda suka bijire wa lamarin Allah, sai aka yi mata albishir bi Ishaqa, ai bi waladin, da ɗa Ishaqa. Wa min wara'i, bayan kuma shi Ishaƙan, Yaquba zai biyo baya. Za su samu ‘ya'ya guda biyu kenan. Amma sai mu gani shi Annabi Ishaqa kuma bayan an haife shi ne aka haifi Annabi Yaquba, ko kuma Annabi Ishaqa shi ne ya haifi Annabi Yaquba, ko Annabi Yaquba ya haifi Annabi Yusufa, ko? Yawwa, saboda jikan kama na ɗanka namiji shi ma ɗa ne. Yawwa, ɗan ɗan jikan kama na wajen ɗanka namiji shi ma ɗa ne, amma jikanka na wajen ƴar mace kuma shi wannan ba a lissafa shi a lissafin 'ya'ya, shi yasa ma baya cin gado. Shi ana kiransa kawai a wane ne malaman gado suke ce masa, shi kawai gadon gawo ne. Eh, ma'ana shi gawo ana cin gajiyarsa ne idan yana da rai. Yawwa, idan ya mutu ba za a yi taɓarya ba, ba za a yi turmi ba. Yawwa, kawai ya riga ya mutu kenan. To haka ɗanka, jikanka na wajen ‘yarka mace, za ka iya ba shi komai lokacin da kake da rai, amma kuma kana kifawa to kuma shi kenan. In uwarsa ma babu to ya ci abin da ya ci kenan. Amma jikanka na wajen ɗanka namiji kuma ɗanka ne. Banuna banu abana ina wa banatina banu hunna abana in rijalil aba'idi. Za mu ba ku da Ishaqa, bayansa kuma Yaquba. Waladuhu ko? To kaji ko? Waladuhu shine yake nuna maka Annabi Yaquba ɗan gidan Annabi Ishaqa ko? Yawwa, ila an tarahu, kuma za mu ja tsawon rayuwarka har ka ga wannan ɗin. Qalat Saratu kenan, matar Annabi Ibrahim, sai ta ce ya wailata kalimatun tuqalu inda amrin azimin. Wannan kalma ce wacce Larabawa suke faɗanta lokacin da abu mai girma ya faru. Wal alifu mabdilatan, shi kuma wannan alifin ane masa tabadili a canja shi min ya irafati, daga ya wacce aka raba, ya wailate. A alidu, ta ce yanzu ni ɗinnan zan haihu? Wa ana ajuzun, ka gani ko? Ita babu ajuzatan ko? Yawwa, kaga ga ta mace ce amma babu ta'un niswati, ajuzun kawai. Sai ta ce wa ana ajuzun, ina yar shekara 99, 100 ma ba ɗaya ko? Wa hadha ba'ali shaykha, kuma ga mijina, ba'ali mijina, lahu mi'atun wa ishirina sana, yana da shekara 120. Wa nasabahu alal hali wal amilu fihi ma fi za min al isharati, shi yasa duk sai ya zamanto a an yi masa fataha. Inna haza al amr, kaga wannan lamari din na tsoho dan shekara 120 da kuma tsohuwa yar shekara 100 ba ɗaya su aihu, la shay'un ajibun, wallahi abu ne abun mamaki, an yulada waladun li haramaini, tsofaffi guda biyu a ce sun samu ɗa.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Ƙalu, suka ce, mala'ikun kenan ko? A ta'ajabina, tunda yanzu da mace suke, ba a ta'ajabu ba da Ibrahim ne ko? A ta'ajabina, yanzu kiya dinga mamaki, min amrillahi, min qudratillahi, daga kudurar Allah, rahmatullahi, rahmar Allah, wa barakatuhu, da albarkarsa ta tabbata, alaikum, a gare ku, ya ahlal baiti, ya ahlal baiti Ibrahim, ya ku yan gidan Annabi Ibrahim.
Innahu, shi Allah, hamidun mahmudun, abin godiya ne, majidun karimun, mai girma ne kuma abin yabo ne.
Falamma zahaba.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Inna Ibrahim.
Ja.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. فلما ذهب عن إبراهيم الروع, yayin da alkawfu, tsoro, ya tafi daga barin Annabi Ibrahim, waja'atuhu al-bushra bil waladi, al-bushir ya zo da cewa zai samu ɗa, a kaza yujadiluna, sai kuma ya zamanto yana jayayya da mu, ay yujadilu rasuluna, yana jayayya da ma'aikanmu, ba wai jayayya irin tamu ta musu ba, fi sha'ani qaumi Ludin, cikin ainihin wato halakar da mutanen Annabi Ludu da aka ce za a yi. Inna Ibrahima, lallai Annabi Ibrahim, lahalimun kasirun anatu, mai yawan komawa ne, awwahum raja'un, mai yawan ruju'i ne ya komar da lamarinsa ilallahi tabaraka wa ta'ala, zuwa ga Allah. Faƙala lahum, sai mala'ikunmu suka ce da hi:
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Faƙala lahum, sai Annabi Ibrahim ya ce da waɗancan mala'iku da Allah ya turo, a tuhulikuna ƙaryatan, yanzu za ku halakar da alƙarya, fiha 300 mu'minin, a cikinta akwai musulmi 300? Ƙalula, mala'ikun suka ce a in dai gari da mutum 300 muminai, ba za mu halakar da garin ba. Sai ya ce a fatuhulikuna ƙaryatan, za ku halaka alƙarya, fiha mi'ata mu'minin, akwai mumini 200 a ciki? Suka ce ba za mu halaka ba in dai da mumini 200. Ya ce za ku halaka alƙarya a cikinta akwai 40 mu'minan, akwai mumini mutum 40? Suka ce ba za mu halaka ba in dai da mutum 40. Ya ce a tuhulikuna ƙaryatan, kwa halaka alƙarya, fiha 14 mu'minan, akwai mutum 14 muminai? Ƙalula, suka ce ba za mu halaka ba. Ƙala, sai ya ce afara'aitum, ku bani labari, in kana fiha mu'minun wahidin, in kuma akwai mumini guda ɗaya a cikin gari, za ku halaka garin? Ƙalula, suka ce in dai da mumini guda ɗaya ma ba za mu halaka garin ba. Ala, sai ya ce inna fiha Luɗa, garin da za ku je ku halakar akwai Annabi Luɗu yana nan. Ƙalu, sai suka ce nahanu a'lamu biman fiha, mu mun fi ka sanin suwaye a cikin garin, mun fi ka sanin suwaye a cikin garin. I nahanu a'lamu biman fiha. A ila akiril aya shine ila yawwa. A falamma ɗala mujadalatihim, yayin da magana ta yi tsawo tsakankanin mala'iku da Annabi Ibrahim. Shi ma fadan ya isa ne. Malam Usman, kai ne kake rukiya, kai kana daɗe ya fita magana da aljani. Shi ma kaga a hakan fa ba fitowa yake gaban shi. To amma kaga shi mala'iku ne wannan suke ta doguwar magana tare da su. Ƙalu, sai suka ce ya Ibrahim, ya Annabi Ibrahim, a'rid an haza, ka kyala wannan maganar, ka wannan jayayyar da mu faɗa ka faɗa ka batta. Innahu qad jaa amru rabbika bi hilakihim, lamarin Ubangijinka ya zo na cewa a halakar da alƙaryar nan, kuma babu wanda zai hana a halakar da su. Wa innahum atihim azabun, su ɗin haƙiƙa azaba ta zo musu, gairu mardudin, babu wanda zai yi raddanta, misali ya mai da ita babu.
Ta riga ta zo. Falamma ja'a rusuluna.
ولما جاءت رسلنا لوطا ساء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Falamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dar'an wa qala hadha yawmun asib. Falamma ja'at rusuluna, yayin da ma'aikanmu suka zo izuwa wa izuwa Lutan, si'a bihim ay hazana bi sababihim, sai suka yi taɓin rai saboda dalilin zuwansu. Waraka bihim zar'an sadaran, Annabi Lutu sai da ransa ya tabo, li'annahum hussanul wujuh. A maimakon in kai bako kai farin ciki, shi kuma Annabi Lutu da bakin suka zo, shi kuma bakin ciki, saboda mutanen garin gaba ɗaya luwaɗi shine aikinsu. Su kuma bakin da suka zo masa duk kowanne mai kyawun fuska ne, mala'iku ne. To ransa he ya ɓaci, ya san lama halatan sai an yi artabu. Shi ɓacin ransa za su kunyata shi, shi ne ɓacin ransa. Amma fi surati aryafin, sun zo a siffa ne ta baƙi, shine irin baƙo ba a san halinka ba. Fakafa alaihim qaumahu, sai ya jiye musu tsoron al'ummarsa. Ya san lama halata inda sun samu labari, to ko sai sun kawo hari. Ahe ita kuma matarsa da ake kiranta Wagila ko Wa'ila, ita kuma ahe munafuka ce. Duk bakin da Annabi Ibrahim, Annabi Ludu yayi, to ita kuma tana da alat da take nuna musu cewa wata alama cewa gidan nan namu an yi baki. Ba fita za ta yi ba, ba wani za ta tura ba, amma ko da daddare aka yi baki, to kuma za ta tashi ta kunna wuta a murhu. Su kuma daga sun ga wannan hayakin za su ce, to gidan malam an yi baki. To su kuma za su zo. Yana zaune da bakin suna tattaunawa, kawai sai dai ya ji ana karya danga za a shigo. Ya fito ya ce, ya za ku kunyata ni cikin waɗannan mutane? Ga 'ya'yana nan mata biyu, zan aura muku su. Suka ce, kai ma ka san ba aure muke buƙata ba, za mu same shi a nan gaba. Kai ma ka san ba aure muke, ka san abin da muke da buƙata. Inda aure muke da buƙata, ai ba dole he 'ya'yanka ba, kawai ba ma buƙata aure, mu luwaɗin kawai shine abin da muke. Ita kuma matar ita ce take sanar da su. Shine yake gaya musu, ga ina ma a ce ina da wasu mutane wanda zan haɗa wata rindina mai ƙarfi wanda za su dinga taimaka min wajen wanda za su bani kariya idan irin wannan ta faru. ‘Ya'ya ne kuma mata ne su su biyu, kaga ba wanda za a dinga wani abin nan da su bane. Wa qala hadha yawmun asim ko ta, saboda sun zo a siffa ne ta ainihin wato mutane masu kyakkyawa fuska, shi yasa bacin ransa ya ce wa qala hadha yawmun asimun, tab, wannan ranar rana ce mai tsanani a wajena, don na san yau ba zama da baki zai ji ko kuma da kara lafiyar baki. Waja'ahu qaumuhu.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئة. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزني في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون الصالحات سيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. Ba Annabi Ludu yake cewa waja'ahu qaumuhu, sai ga mutanansa sun zo, lamma alimu bihim, yayin da matar ta sanar da su cewa an yi baki. Yusra ne yuhra'una ay yasri'una, suna masu gaggawa, ilaihi, zuwa gidan Annabi Lutu.
Wa min qablu, ay qabla muji'ihim, kafin su zo ma, kanu, su mutanen Annabi Ludu, ya'maluna sayyi'ati, wannan badala din ita suke aikatawa. Wa hiya itiyanur rijali fil adbari, shine zan kewa mazaje ta duburarsu, shine luwaɗi. Qala Ludu, sai Annabi Ludu ya ce, ya qaumi, ya ku mutane, haula ibanati, waɗannan ‘'ya'yana ne mata, fatazawwajuhunna ko fatazawwajuhunna, ku aure su mana, adharu lakum, hakan ya fi tsarki a gare ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukuzuni tafrahuni, kar ku kunyata ni fi raifi fi aryafi, cikin baƙina. Alaysa minkum rajulun rashidun ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar? Yanzu a rasa mutum ƙwaya ɗaya a cikin ku wanda zai dinga umarni da mai kyau ya hani ga mummuna? Ya suka ce da shi?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Ƙalu, suka ce, laƙad alimta, ya Ludu, Annabi Ludu, wallahi ka yi sani, malana fi banatika min haƙƙin, ai min hajatin, ba mu da buƙatar ‘'ya'yanka mata. Wa innaka, lallai cewa kai, la ta'lamu, wallahi ka yi sanin, ma nuridu, abinda muke nufi, min itiyanin rijali faqat, shine kawai mu sadu da mazaje ta bayan su, mu shine kai abinda muke buƙata. Ya ce musu?
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Shine.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك، فاسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟
Qalu a wa innaka la ta'lamu ma nurid. Qala, sai ya ce, law anna li bikum quwwatan daqatan, inda a ce ina da dama, aw awi ila rukunin shadidin, ko kuma in haɗa wata rinduna, shine ashiratun, mataimaka, tansurni, da za ta taimake ni, le baɗa shi bikum ko, wallahi da mun kama ku. Falamma ra'atil mala'ikatu zalika, yayin da waɗannan mala'iku suka ga idan Annabi Ludu ya bi waɗannan, sai kuma waɗannan su zo ta nan, in ya koma ya bi waɗancan, waɗancan sai su zo ta can. Yayin da shi baya so ya samu matsala wajen bakinsa, kar su kunyata shi. Yayin da waɗannan mala'iku suka ga haka, ƙalu, sai suka ce, ya Ludu, ya kai Ludu, inna rusulu rabbika, mu ɗin ba kan wallasa ba ne ba su, mu ma'aikai ne daga wajen Ubangijinka. Lan yasilu ilaika bisu'in, ɓacin rai ba zai same ka ba in dai a kanmu ne, sai dai farin ciki. Abinda za mu gaya ma yanzu, fa asri bi ahlika bi qid'in min al-layli, ka ɗauki iyalinka da daddare ku bar garin nan, bi qid'in, yanki, ku bar garin nan, shine min al-layli, yankin dare. Idan kuma kuka fita, wala yaltafit minkum ahadun. In dai kuka bar garin nan, kar ɗaya daga cikin ku, mutanen da za ku tafi da su, ka gaya musu kar ɗaya waiwayo. Liyan la yara azima ma yanzilu bihim, saboda mutum idan ya ga ya kalli wannan abin, shi ma mutuwa zai. Haka Annabi Ludu ya ɗauki mutanensa gaba ɗaya suka tafi. Suka ce, amma fa illam ra'ataka bin rafa'i badalun min ahadin. Mun ce maka kar ɗaya da ya waiwayo, to ko ka gaya musu fa, matarka sai ta waiwaya. Wa fi qira'atin bin nasbi isti'nafan min ahlin ko ai fala satrun biha ko, babu ta yanda za a yi ita daga cikin waɗanda za su tsira, bata daga ciki. Kamar Annabi Luɗi yana tambayar su ne, Saboda me? Suka ce innahu musibu ma asabahu, abin da zai same su ita ma tana daga ciki. Faƙila aka ce lam ya karuj biha, wakila aka ce a karajat waltafat ko waltafatat ko. Wasu malaman suka ce da annabin Luɗi ya ce to za mu bar garin nan da daddare, ita ce tana da uzuri bata gama ba, sai dai su je ta taho. Wasu kuma suka ce a'a, da ita annabi Luɗin ya fita, dan ya gaya mata ga abin da zai biyo baya kuma kar ai waiwaye. Amma da aka fita kuma hete waiwayen. Duk mutumin da ya ga a wannan mai rikidan nan mahauniya, duk mutumin da ya ga yadda mahauniya take farauta zai san Allah da iko yake. Idan ka yanka ta, kayan farautar nata sai ka rasa a ina suke. Amma tana daga nan in ta ga abin da za ta kama, in ta fito kuma da na'urar kuma za ta sakalo shi, kuma ta tattaro ta cinye abin, kuma ta mai da na'urar. Kuma da za ka yanka ko ba za ka ga wannan abin mai tsawon da za ta je can. To tana waiwayowa yadda ka san an sa abin jawowa an jawo ta, haka suka jawo ta cikin garin. Haka waɗannan mala'ikun, wannan mala'ikan guda ɗaya da ya sa fuka-fukensa sai da ya ɓaɓɓago iya wannan alƙaryar gaba ɗaya ta wannan masu aiki. Da ya sama da ita sai da suka fara jin ƙarar zakaru na sama ta ɗaya da cararsu. Sannan kuma aka yi musu aliyaha safilaha.
Haka ne malam.
Sannan kuma sai aka kifo su. Kuma da aka kifo ba a ɗauki rawukan ba, sai da suka yi kwana da kwanaki suna jan numfashi na ƙasa kuma an ƙi a ɗauki ran. Ko gobe kuma mai luwaɗi in ya mutu, to in Allah ya yarda da za ku tona kabarin washe gari baya nan, sai dai likafanin an haɗa shi da wayancan. Yu'azzibuhum ila yawmil qiyamati, za a dinga yi musu azaba. Wannan duk abin da za a yi musu a nan kawai caji ne ake wa batirin. Eh, ina kallon ma ba a fara ba, cajin batirin kawai. Duk abin da za a yi wa mai irin wannan a duniya a kabarinsa na azaba ba komai ba ne akan abin da zai je tara.
فلما جاء أمرنا جعلنا عليها
Ba ƙarasa malam. Inna mau'idahum subh.
Ayan kusa wannan.
Je ka, je ka, je ka.
To a izifin ya kusa karewa.
Ya kusa karewa.
To shi to karasa.
Karsa.
فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
A wakalat ko wa qaumahu ko faja'aha hajarun faqatalaha. Tana waiwayawa aka jawo ta, wani dutse ya zo shi ita ma ya kashe ta. Wa sa'alahum an waqati hilakihim. Sai kuma annabi Lutu ya tambayi wannan mala'ikun, to wani lokaci ne za a halakar da su? Faqalu, suka ce inna mau'iduhum as-subh, lokacin asuba. Faƙala, sai ya ce uridu a ajilu min zalika. Faƙalu, sai ya ce ni da so nake makar a kai asuba. Suka ce a laisa subuhu bi qaribin, shin asuban nan ba kusa take ba? Ai yanzu za ta zo. Ai abinda da fama kake ta yi baka san ranar da zaka gama ba, yanzu kuma aka ce ma asuba, ai kuma shi kenan ko. To saboda a dama shi mutum an halicce shi mai gaggawa ne. Falamma ja amruna bi hilakihim, yayin da lamarinmu ya zo na halakar da su, ja'alna aliyaha, sai muka saka saman su, safilaha, sai ya zamanto ƙasa, ƙasan kuma sai ya koma sama. Ai bi an rafa'aha Jibrilu ila sama'i, Mala'ika Jibrilu da ya ɓaɓɓago birnin gaba ɗaya, sai da ya ɗaga su zuwa sama, wa asqataha, sannan kuma ya kifo su mu maqalubatin ila al-ardi, an juya su. Wa amdarna, ba mu bar su haka ba, muka sako alaihim akan su hijaratan, ruwa na duwatsu, min sijilin dinin ɗabakin binari, dutse ne wanda kuma a wutar jahannama aka tafasa shi. Marudin, dutsen ma kuma mutatabi'in bi gairi kadain, ba tare da yana yankewa ba. Musawwamatan mu'allimatan alaiha ismu man yarmi biha, kowane dutsen kuma akwai sunan wanda aka ce shi zai samu. Inda rabbika, a wajen Ubangijinka. Wa ma hiya alhijaratu awil biladihim lizzalimina ahli Makkah bi ba'idin. Dan haka garuruwan azzalimai ko kafirai ko mutanen Makka bai zamanto yayi nesa da Ubangiji wanda zai kase masa irin wannan abun ba. Alhamdulillahi ala zalika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.